Assalamu alaikum jama'a, a yau zan ci gaba da karanta muku wani littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Adams wajen Doctor's parking lot ya je, ya faka motar shi, sai dai ya kasa fita a motar, ƙamshin turarenta da ta bar masa a wajen da ta zauna kawai yake bi yana sansana. A haka Dr. Jabir ya zo ya yi knocking ƙofar motar, ya fara attempting buɗe ƙofar da Nadiya ta zauna, irin an buɗe ya zauna a wajen mai zaman banza. Inda ta tashi kenan. Adams firgit ya yi ya fito daga motar ɗin, gaba ɗaya ya dawo ya buɗe masa gidan baya. Saboda yanda yake ji tsinannen kishi, ba zai bari wani ya zauna a wajen da Nadiya ta zauna ba, bare ya naɗi ƙamshinta ya tafi da shi. Mamaki ne ya kama Jabir. "Bros, kuna tare da wasu ne?" Girgiza masa kai yayi, "A'a, mai ka gani?" Ya faɗa shi ma yana dawowa kujeran bayan ya zauna. "Ba komai, na dai ga mun dawo baya ne kamar kana expecting zuwan wani da zai zauna a wajen." Cikin rashin tauna magana ya ce, "Wajen yarinyan can ne mana." Cikin rashin fahimta ya ce, "Wata yarinya?" A take ya daburce, ai dama share kawai. Sosa kai Jabir ya yi dan ya manta an ce fa Adams ya yi aure. "Oga Adams, yau kuma wani counseling zan baka?" Dalla-dalla ya fara jero masa irin feelings ɗin da yake ji a kanta. "To ai level yanzu ya sauya. Ka je mata da buƙatar ka mana, ko ta ƙi yarda ne? In ta ƙi yarda, zan baka tips ɗin da za ka yi ta ƙarfi. Kaga ita ta siya kenan da ka je dai ka faɗa wani hali." Kaga da mata shiru suka yi saboda ihun ɗalibai da suka ji da gudu da Nadiya a hannu da su Kausar. Kamar an ce ɗago kai, Adams ya ɗaura idonsa kan Nadiya unconsciousness a hannun securities. Wani ƙara ya saki ya ɓallo ƙofar motar ya bi bayansu da gudu yana dakatar da su, shi kaɗai ya sa hannu ya karɓe ta. Suka shiga emergency, sai dai ko da aka kai su ko kallon Nadiya ba a yi ba, aka fara wawure su Kausar da su Batula, ana duba wanda suka fi jin jiki. Kausar ana zare mata kayan jikinta ya biyo da fatanta. Adams da ya kasa jurewa zuwa yayi zai ɗauki Nadiya wai a canja mata asibiti tunda ita ba ta a hayyacinta ba a duba ta ba. Fafur suka ce ba zai ɗauke ta ba saboda case ɗinsu yana wajen hukuma. Zaro ido yayi, "Hukuma? Akan cin mene? Ku bani matata mu tafi tunda ita da ranta. Ke wani hali ba ku duba ta ba kuke duba wanda ga idonta biyu?" Likitocin da suka shiga suna filtering ɗin ne suka roƙi a fitar da Adams saboda dai sun san aikinsu. Kausar ita ce wanda ya kamata a fara bawa kula. Ita kawai ta suma ne saboda tremor, to an samu ta farko, me za a yi mata kuma? Dafa kafaɗansa Dr. Jabir da ya zagaya wajen 'yan uwansa likitoci ya ji kan case ɗin ya yi ya fara shaida masu faɗa suka yi aka babbaka Kausar. So dole sai hukuma ta shiga ciki. Tuttukewa ya yi. Shi matarsa ta fi ƙarfin doka. Matarsa amarya ce, matana kaza, matana kaza. A take ya fara kiran Commissioner of Police da sauran manyan lauyoyi wai su tsaya a kan Kausar har a gama mata duk kulawar da za a bata, sannan a tafi masa da ita da sauran masu hannu a dukan Nadiya. Nadiya lafewa ta yi a bayan mota duk da jikinta duk ya yi tsami, ga yaƙushi duk ya bi mata luɓu-luɓu kamar zane, amma duk da haka ba ta jin zafin ya tankanci na Kausar da aka kwailaye wa gaba ɗaya fatar jikinta saboda ya ɗago gaba ɗaya. Tun daga fuskarta, wuyarta zuwa hannaye da ƙirji. In ka ga yadda ta yi ja aka naɗe ta da bandeji, ko kai kanka sai ka firgita. Ɓare ido bare yaro da ganin irinsa a asibiti ke haddasa musu tsoron wajen. Amma wai a haka 'yan sanda da lauyoyi sun cika asibitin ana jiran a gama da su a ba su. Nadiya kam yana shiga motar ya fara hura hanci, lumshe ido ta yi da sauri tana tsalalo da hawaye. Kallo ɗaya mata ya ja wani mugun tsaki. Ganin sun ɗauki hanyar asibiti ya sa ta ce, "Fufu, na ji sauƙi, mu je gida." Banza ya yi mata, a asibitin ne aka tsitstsire ta da allurai, aka ja mata hannu da ya ɗan taɓu saboda baƙar muciya da ta sha. Sun kai dare a asibiti kafin a sallame su su dawo gida. Hajiya Mama kam faɗa kamar ta ci baki har da su kuka wai ba za ta yafe ma wacce ta zalunta Nadiya ba. Sai da suka dawo gida sannan sai ga jiki ya ɗume da zafi, ta kwanta jinya sosai amma bata bari kowa ya sani. Shi kam Adams baya awa sai ya shigo har ɗakin ya duba ta, abin da bai taɓa ba kenan tunda Nadiya ta zo gidan. Ita kuma tana ganin sa sai ta lumshe ido ta yi pretending barci take. Sai safiya ne ta tashi ta yi warm wanka, ta saka kayan shan iska, amma sai muƙu-muƙu take da mayafi saboda Adams da yake yawan shigowa, duk in ya fita sai ya dawo mata da abin da take so, ice cream.
Da su tarkacen chocolate. Kaji kuwa sau biyu yana shiga kicin yana mata da chips, amma ƙin ci take yi, yana fita sai ta je ta ci abincin gida. Shi kuma yana sake dawowa ya ga duk abin da ya ajiye mata bata ci ba. Haka hankalinsa zai ƙara ɗunguzuma, yarinya maciya, amma yau saboda ni an mata dukan da ta kasa cin abinci. Sai ya sake fita biɗar wani abun da za ta so. Sai ƙarshe ma cewa yayi a tashe ta barcin ya isa haka, ya zauna a kan gefen gadonta ya ce ta shiga ta yi wanka su zo ya fita da ita. Maybe in ta ɗan je yawo ta ga gari ta fi jin daɗi dan zama waje ɗaya. A hankali ta sauko tana jefa ƙafa a hankali, shi kuwa sai tausaya mata yake. A kunyace ta je ta yi wanka tana ta cukwi-cukwi da towel. Kawai ya je ya buɗe wajen kayanta ya nemo mata abaya mai ‘yar ciki mara nauyi, armless, mai abin samar shishigen alkyabba amma shara-shara kuma ba nauyi, ya ajiye mata ya ficewarsa don ya lura shiryawa ne ba za ta iya yi a gabansa ba. A hankali take shiryawa tana jin wani daɗi yau tana wahalar da Adams. Shi kam har da ƙamshin turarenta yake sa shi nacewa ya dai shigo, kuma sosai yake tausaya mata. Duk in ya zauna shiru tuno ta yake tana kwance a bayan motarsa tana zubar da hawaye, wanda ya san shi ya ja mata. Mommy kam ko fitowa ta ƙi yi, tana ta jin daɗi yau Adams ɗin ne yake kula da mace. Kai, alhamdulillah, Allah ya daidaita yaran nan. Sun sha yawo sosai duk da baya iya mata magana, gashi dai ko yana so ya mata magana amma muryar sai ya tsaya a maƙoshi, kawai dai miskilanci ke kwaɗainiya da shi. Suna hanyar dawowa gida ne ya yi parking a gefen hanya ya kashe ta da ido, ita ma dai a mamakance ta kalle sa. Me yasa ka tsaya? Yanda ya ji muryarta a yanzu sai ya ji kamar muryarta kansa ya rage karsashi. Ji yayi kamar ya fashe da kuka saboda tausayi da ta bashi. Ya lura yarinyar tana da batsa-batsa da rawan kai, amma tana da kirki kuma tana da ɗauriyar ciwo, if not bai ci ta saki jiki haka ba. Kuma da alamu asibitin ne bata son kwanciya, shi yasa ta nuna ta ji sauƙi. Shiru suka yi ba wanda ya ce wa kowa komai, ita har ya fara bata haushi. Ta tsani ta yi wa mutum magana ya yi banza da ita. Don haka ta ce "Um", ta turo baki ta juya masa ƙeya. Gyara murya ya yi "Um", sai kuma ya yi shiru yana tunanin ta ya zai fara sai cewa wa ma kike. Cikin mamaki ta waigo kafin ta jinjina kai. Nadiya, da na so in yi mamaki sai na ga kuma ai ba abin mamaki ba ne saboda baka taɓa kirana da na suna ba na ba. Sai ke kuma a haka nake amsawa. Yadda ta ja amsawar ya tabbata abin na ƙona mata rai sosai. Ɗaga mata hannu yayi a hankali, "Ash, I spoil again. Nadi, please, I'm sorry, okay?" Ji ta yi ba wanda ya taɓa kiran sunanta da style irinsa. A da takan ji ta tsani sunanta, amma yau sai ta ji daɗin sunan a bakinsa. Nope, ni ban so babba yana bani haƙuri, ya zan yi da kai don ka ce mun ke? Amma dai kawai at times ban jin daɗi ne. Ta ƙara idonta na tara hawaye. Shi yasa na ce ai ki haƙurin, please, sannan kuma zan baki haƙurin abin da ya faru da 'yan ajinku. Na san ni na ja maki, amma na cire ki a makarantar, ba za su sake ganin ki ba. Zan yi tafiya Turkiyya. Akwai wani kamfani na da nake buƙatar zan kula da shi, amma sai nan da wata 6 zan tafiyar. Kin yarda in neman maki makaranta a can sai ki bi ni? Shiru ta yi tana murza yatsun hannunta. Ita a duniya ba ta da buri irin ta yi karatu a ƙasar waje, sai dai zaman ne har na wata 6 mate ɗinta za su wuce ta da yawa. Sosai ya ga fuskarta ya ɗan sauya kamar bata ji daɗi ba. Shikenan, to zan mai da ke Abuja kusa da su mama ki karatu, hakan ya yi maki? A'a, ina son can inda za ka ɗin, amma ni ba zan iya zama har wata 6 ba ne, ƙawayena za su wuce ni. No, su ko da yaushe suna admission, in kina so za ki iya fara e-learning. Kin ga a ɗaki za ki karatun ki, in za ki practical su yi posting ɗinki a asibitin da kike so. Sa haƙorinta na ƙasa ta yi, ta ja leɓɓan ƙasan bakinta tana tsotsa. Cikin shagwaɓa ta ce sai kuma, sai ta yi shiru. Sai me kuma? Ba komai. Ai kuwa sai kin faɗa ko mu kwana. Sai kuma ni ya zan yi in tafi da kai wani ƙasa mu kaɗai? Dariya ya saki har hawaye na taruwa masa a ido, ya daki sitiriya a hankali. Ita kuwa ƙur ta masa da ido tana mamakin wai dama ya iya dariya, bare kuma dariyar ƙeta haka har da hawaye. Wai ma me ta yi da ya bashi dariya? Wai menene? Turo baki yayi shi ma yana kwaikwayonta. Ba komai Bobby. Kawai ya kama ta muje da Hajiyar 'yar tsohuwa ce. Kin ga shi ne adalci tunda matana biyu ne. Ɗaura fuska ta yi. Ta yaya Hajiya tsohuwa ta zama matarka? Ba maman babanku ba ne? Kuma a ina aka ɗaura auren? To ko ni ma Nawa saki na za ka yi. Mama ne ta ce in maka biyayya. In ka kasa cuta na, za ka sake ni. Shiru ya yi na 'yan sakwanni kafin ya ce, "Oh, dama mom duk ce min da take sweetheart ba ta so na. Shikenan, za mu yi maganar daga baya. Now can we set up mu tafi?" Gyara zama ta yi cikin zumuɗi ta faɗi da ɗan ƙarfi, "Yes sir." Murmushi ya yi suka fara tafiya, ita kuma ta fara shan strawberry smoothie ɗinta. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Gidan Daɗi, kashi na 32.